Ke sallah a jihar Kano. Ga mu a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke sabon garin Kano, da ke Ado Bayero Sakwaya a nan sabon garin jihar Kano. Kuma yau sallah ga 'yan dambe sun tube kamar yadda ke kallo a wannan fili na dambe na Ado Bayero Sakwaya da ke nan filin wasa na sabon garin jihar Kano. Kamar yadda kuke kallo nan, duka 'yan dambe ne, kuma za a fafata dambe kamar yadda kuka sani yau sallah. Kuma idan kuka biyu mu a wannan rana ta yau sallah, za ku ga irin fafata wanda za ku ga irin dambabbakin da za a yi domin nishadantarwa da kuma burge 'yan kallo. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, duka jarumai ne matasa wanda suke fafata dambe a wannan rana, kuma duka za su fafata dambe yau. Idan kuka bi mu a wannan shafi namu na YouTube na Damben Mazaje TV, za ku kalli gumurzun za a yi yau sallah a wannan rana. Kamar yadda kuka gani can, mun ɗauko muku ɓangare ne na Kudawa, ga mu kuma mun dawo ɓangaren Jamus, wato arewa kenan, domin ku ga su ma irin jarumansu wanda za su fafata wannan dambe yau sallah. Idan kuka bi mu, za ku ga irin gumurzun za a yi. Kamar yadda gani dai, ga Ramadan nan, yaro da yake lokaci a nan jihar Kano, gashi nan shi ma ya tube domin fafata wannan dambe na sallah a wannan gida na Mamman Bashar Ɗanliti da ke Ado Bayero Sakwaya a nan sabon gari. Da Dogon Cisco, wannan dambe dambe ne wanda ake cin gumurzu wannan dambe a cikin wannan dambe na sallah da muke kawo muku a nan jihar Kano. Gashi nan Dogon Cisco, Sakwara Shagon Habu.
Ga babban nan tsakanin sakwara ko dai fa yau da rungume rungume, ku tsaya ku ce fa wanda zai wani ya wani. Ba magana rungume rungume, wanda zai ce fa wanda zai faɗi ya faɗi. Ga dabban nan tsakanin sakwara mai ƙarfi da Dogon Sisko. Dogon Sisko, sakwara mai ƙarfi, sakwara mai ƙarfi, ƙasa ƙarfi, sama ƙarfi, sakwara ko cikin ido ƙarfi ne. Karya sakwara, kariya da Allah. Wallahi dabban runguma damban banza, damban runguma damban banza, damban runguma damban banza, damban runguma damban banza. Ka buga buga abin ka buga, da fa ka buga, da fa ka buga, da fa ka buga sakwara. Wallahi kasa ƙarfi ko sama ƙarfi sakwara, ko cikin ido ƙarfi ne. Wai ya ake yin kada ana jin tsoro? Ka taɓa ganin da ana yin tsoro? Wannan kallo ce wai mola mola shi ne wancan bahagon ɗan kana wancan da ka ce ba ka da malai, kuma har yanzu kowa yana kai mola mola. Kada kuma da bahagon ɗan kana babban da kuma da babban da kuma da babban kallo wannan. Ba magana ba ana cewa ba su
Alkawari a irin waɗannan dambaye wanda za a fafata yau sallah a nan filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke sabon garin jihar Kano, wato gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti a nan jihar Kano. Ga damben da za a fafata nan yau, wanda za a fara fafatawa tsakanin Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren arewa da Shagon Kosilaye daga ɓangaren kudu. Gashi nan wannan dambe shine damben farko. Masu kallo, ku biyo mu domin kallon irin waɗannan gagarumin dambaye wanda za a yi yau a nan gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya a nan sabon garin jihar Kano. Ga damban nan, alƙalin wasa zai hura kamar yadda kuke kallo. Gashi nan an hura. Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren arewa da Shagon Kosilaye daga ɓangaren kudu. Gashi nan Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza, Shagon Kosilaye. Gashi nan an taka dambe. Gashi nan Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza, Shagon Kosilaye. Gashi nan an taka dambe. Gashi nan Ramadan, Ramadan, Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza. Ramadan ya taka, Ramadan ya kai dafa, Ramadan ya kai dafa, Ramadan ya sumar da shi. Wallahi, wallahi Ramadan ya sumar da shi a tsaye. Gashi nan Ramadan ya sumar da shi a tsaye, amma bai faɗi ba. Gashi nan, gashi nan Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza. Gashi nan Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza. Gashi nan ya gaba shi, wallahi ya tsaye da shi. Ramadan ya gaba shi, wallahi ya soke mar ido, ya narka mar hannu a ido. Gashi nan ya tsaye da shi, ya ce ka tsaya, kai min illa a ido. Wallahi Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren arewa, sai Shagon Kosilaye daga ɓangaren kudu. Gashi nan wannan dambe shine damben farko, amma yanar kamar hannu a ido, wallahi ya tsaye da shi. Gashi nan sun dawo dambe a daidai lokacin da Ramadan yanar kamar hannu a ido, ya ce ka tsaya. Gashi nan sun dawo a turmi na biyu. Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza da Shagon Kosila ya ƙara kai masa hannu. Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye Ramadan, Shagon Kosilaye Ramadan, Shagon Autan Ɗan Bunza. Gashi nan ya ƙara kamar hannu. Gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye, Ramadan Shagon Kosilaye daga ɓangaren, gashi nan ya dafe shi. Ramadan Shagon Kosilaye, gashi nan Shagon Kosilaye, gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye, wallahi gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye, Ramadan Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye Ramadan bai Shagon Kosilaye, Ramadan Shagon Kosilaye. Gashi nan ya ƙara dafe shi. Gashi nan Ramadan daga ɓangaren arewa, gashi nan ya kamar hannu, ya kamar hannu a haƙarƙari. Gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye, gashi nan wallahi wannan dambe damba ne wanda dukansu masu wayo ne. Gashi nan, gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye, Ramadan, gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye daga ɓangaren kudu. Gashi nan Shagon Kosilaye Ramadan, gashi nan ana fafata wannan dambe, dambe ne na masu wayo. Gashi nan Ramadan a wannan damban Allah da muka yi muku alƙawari, gashi nan ya ƙanar kamar hannu, wallahi ya ƙanar kamar hannu. Gashi nan, gashi nan ya ƙanar kamar hannu, gashi nan ya ƙanar kamar hannu. Gashi nan wallahi Kosila, Shagon Kosilaye yana cin duka a wajen Ramadan yau. Gashi nan ya ƙanar kamar hannu. Gashi nan, gashi ya ƙanar kamar hannu. Gashi nan wallahi Ramadan wayo yake wa wannan yaro a wannan dambe, wayo yake masa, yana narka masa. Gashi nan ya ƙanar kamar hannu. Gashi nan ya ƙanar kamar hannu. Shagon Kosilaye Ramadan, Shagon Kosilaye Ramadan, shagon gashin Kosi, wallahi Ramadan, Shagon Kosilaye Ramadan. Gashi nan Ramadan yaro ne mai wayo kamar yadda kuke gani a wannan dambe. Ramadan Shagon Kosilaye Ramadan, gashi nan, gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye, Ramadan Shagon Kosilaye, gashi nan a wannan dambe. Gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye, gashi nan Shagon Kosilaye ya dage wallahi, amma Ramadan wayo yake nuna masa a wannan dambe, a wannan damban sallah da kuke kallo. Gashi nan Ramadan Shagon Kosilaye, an taka an raba a wannan turmi na farko, ko in ce turmi na biyu, amma alƙalin wasa ya ce a raba wannan dambe, su sha ruwa su dawo domin ci gaba da wannan dambe.
Kina gani shadda muka yayi. Kina gani shadda muka yayi.
Ya isa haka. Ya isa haka. Amma kowa ya aje naira 50 50. Suna so su ga aiki. Suna so su ga aiki a ƙasa. Ka zo jami'a ka nuna kanka.
To masu kallo, ga wani damba nan dai, wani sabon damba za mu iya cewa damba ne wanda ba taɓa yin sa a nan gidan ba, tsakanin wani sabon ɗan damba ko in ce tsohon ɗan damba wanda bako ne a wannan gida na damben jihar Kano, wato Shagon Bahagon Sani Mai Maciji, wanda ya su fafata da Mustapha Ɗan Shago. Ku biyo mu domin kallon yadda wannan damba zai kasance tsakanin Shagon Bahagon Sani Mai Maciji da kuma Mustapha Ɗan Shago.
Sai ya shiga yawo da kai ne. Sai ya solo ta yara ya solo ta cire shi. Da sun raba kuɗin gidansu, ya samu kuɗi da kyawu, ya solo duka riƙe su, kuma shi ko lolo. Abin da aka ma kenan. Abin da aka ma kenan. Abin da aka ma kenan ne bara. Kai dai kwana. Ta, ya bara ya solo wancan kuɗi ne. Saboda ya san ka gama solo can dai wurin mai gidanka. Ta, Shagon Bahagon Sani Mai Maciji, kana ji fa, Labaran ɗan gwamna fa yake. Dan Bahagon Sani Mai Maciji, shagon babana, jikan babana, jikan babana, jikan babana, wai ya kuke gudu gaban sarkinka, maganin a fada a fasa. Wallahi jikan babana, jikan babana, Mustapha Ɗan Shago, sannan Aminu, sannan Mustapha Ɗan Shago, sannan Mustapha Ɗan Aminu, sannan Goje, Goje maganin wani Goje, Goje a gida, Goje a daji. Amma kalmar ya ce wai da Goje bayan gari ne. A ya ce Gojen bayan gari ne, a wata inda nika ɗaura hannunka, ba ko ba sa hannunka ba ka ɗaura hannunka. Ka ɗaure, sazare, ka ɗaure, ba ko ba sa hannunka ba, a wata inda ne bayan wannan damban. A sa mana salatif, a wata inda ne. A sa mana salatif, a wata inda ne. Ba ko ba sa hannunka ba. Ta, Shagon Bahagon Sani da gudu, ba zai iya ba, sai dai Bahagon Sani da kansa. Bishi Mustapha, ko ka buge shi kan buhu kisa ne Mustapha, ko ka buge shi kan buhu kisa ne, jami'a ce, wallahi ko ka buge shi kan buhu kisa ne, Mustapha, ko ya faɗi kan buhu kisa ne, wallahi ko ya faɗi gaban Aliyu, wallahi kisa ne, kawo shi, ya uban da kai, kawo shi, kai ka kai ya Mustapha Ɗan Shago, je ka Mustapha ɗan Aliyu, ya uban da kai, ja, ƙasa, subhanallahi, kar ka fasa. Kullum kana tsayawa, je mu zo da buge ma ƴan matsayin mare na wani ba a samu matsala. Eh, ta, kawo shi, kawo shi Mustapha Ɗan Shago, ya zo jami'a, ya zo jami'a Mustapha, kawo shi, kawo shi, ko ka kawo kisa da Mustapha, bishi, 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 haka, buga baya, ya buga baya, ya da Allah ya Mustapha na su da kyau, Mustapha ya cinye, subhanallahi, wai Allah, wai Allah, zai nemi sauƙi, zai nemi sauƙi, nemi sauƙi, nemi sauƙi, ne ko Musa ya sha ruwa, Musa ya sha ruwa, a sha ruwa dawo, a ta inda muka shirya. A tashi zuwa yaƙi da mai kowarsa kai ne dambe, sai ya yi dauriya ta gaske, idan bai sa da da kaddararsa, kaddara ɗan gwamba, kaddara ta wajen sihiri, na yi so ɗaya ban ƙara yi can. Shi ko Alhaji Audu, shi kuma ya solo ta kashe shi. Shi ko Ali Kwalgara na Ali. Jauraye ne ka kashe shi. Jikan lalace. Ya ce ma haya kaji Ali, amma Ali mai biya ya ji bugu sai ya bar kalan lai. Ni kashe shi kana. Ga damban nan tsakanin Shagon Bahagon Sani Mai Maciji da shi da Mustapha, Mustapha ɗan Aminu, Mustapha ɗan Shago. Na gode jadda jikan Rasulullahi, jikan Kana Alu, jikan Kana Abbas, jikan Nabi Tawbati.
Jikokin Rikayya, jikokin Ibrahim, jikokin Alkasim, jikokin Nana Fadima, sannan jikan Sayyidin Sadati. Ta yaya ne za a yi kuwa fasa? Rabi ya raba, za a yi gamba tsakanin bako baka sa hannu ba sa hannunka ba. Ka san kwasa ba da kai gida sai ya kai, sai dai ya kai kaɗan na arena. Ka san kwasa ba da kai gida sai ya kai, sai dai ya kai kaɗan na arena. Bako an yi kokowa, kuma ku gaya ba bako ba muna Nijar ba ce ba Najeriya muke, ko a Najeriya muna a Kano ne. Ka san hoton da zai ba hagu ba, hoton da zai ba hagu ba. Na da Allah hoton da zai ba hagu ba. Na da Allah hoton da ba ya tsorata. Wallahi ya tsorata hoton da ni. Mun da rashin nesa.